Hudubar tana magana akan fa'idoji na istighfari a cikin rayuwar mutum musulmi, duniyarsa da kuma lahirar shi. Hususan a irin wannan zamani da zunubai suka yi yawa, kuma ƙofofinsu suka yi yawa, kuma abubuwan da suke jawo zunubin sun yi yawa, sannan hankula kuma sun rafkana. Mutane sun ɗunguma kan wani abu da kowa zai tafi ya bashi, kuma sun kasa yin abu mai amfani, wadda kuma abu ne mai sauƙi. Kana tafiya za ka yi, kana kuma zaune za ka yi, kana kwance za ka yi, in dai ba bacci kake ba. Lokaci Allah ya baka na cewa shi ne mai yin gafara. Amma kafin ka ce astaghfirullah, Sayyidina Ali ya ce ka kiyaye abubuwa guda biyar idan kana son istighfarin ka yi amfani, domin akwai masu yin sa baya musu amfani. Wannan haka lamarin yake bisa abubuwa da ake gani, mutum zai ta yi amma sai ya gan shi a cikin aikin sabo, cikin cin amana, cikin ha'inci, cikin ƙarya, cikin munanan abubuwa. Kuma kila kullum yana istighfarin saboda waɗancan abubuwa babu su a cikin zuciya. Don haka shi yasa muka ɗauko wannan magana ta Sayyidina Ali, yadda za mu ga fa'idoji na wannan istighfari ɗin. Hudubar ta buɗe da cewa godiya ta tabbata ga Allah, muna yaba masa, muna jinjina masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna imani da shi Allah, muna dogaro a gare shi, muna kambamawa da yabo da jinjina cewa alheri dukkansu gaba ɗaya a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Sannan muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, wato shi ne shiryayye, babu mai ɓatar da shi. Wanda kuma Allah ya ɓatar da shi, to ba shi da wani wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka yi tsira da aminci da albarka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar karɓan sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce igiya ta tsira, kuma ita ce ma tsirar gaba ɗaya. Ƙur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita. A wata ayar yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah zai kankare masa zunubansa, ya girmama ma'aunin aikinsa gobe kiyama, ya nauyaya shi. Sannan ya sake cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai yassara, zai sauƙaƙa al'amuransa. Saboda haka tsoron Allah shine matuƙa, shine kuma wato tsira. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya isan masa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amuransa. Ya ku bayin Allah, lalle Allah ya wajabta a bisa bayinsa takallufi na ayyukan ibada. Ya wajabta wa mutane yin sallah, ya wajabta wa mutane yin azumi, ya wajabta wa mutane yin zakka ga wanda ya samu dama, ya wajabta wa mutane zuwa aikin hajji ga wanda ya samu dama, ya wajabta wa mutane su zamanto shi Allah shine aƙidarsu shi kaɗai a cikin zuciyarsu. Allah ya kallafa musu abubuwa, kuma ya kwaɗaitar da su da su lizumci waɗannan ayyuka ɗin su aikata su, kuma ya umarce su da su tsaya su daidaita akan wannan al'amarin. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kansu dukkan abubuwa na haram, saboda za su cutar da su a cikin rayuwarsu ta wannan duniya, kuma za su cutar da su a cikin rayuwarsu ta lahira. Allah ya hane su daga aikata dukkan wasu munanan ayyuka. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne mai jinkiri, kuma wato mai jinkirin azaba, mai rahama ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san raunin ɗan adam a cikin wannan rayuwa, ya san takaitawar ɗan adam a cikin wannan rayuwa, ya san kurakuran ɗan adam a cikin wannan rayuwa, ya san yadda son zuciyarsa take hukunta shi a wannan rayuwa, ya san yadda shaiɗan yake da tasalludi akan ɗan adam ɗin a cikin wannan rayuwa. To sai Allah ya sharɗanta masa yin istighfari.
domin ya kauce ko ya shafe masa dukkan abin da yake afkawa a ciki na daga zunuban da yake afkuwa, waɗanda yake aikatawa, da kayan nauye-nauye da yake ɗauka ma kansa, wato a cikin wannan rayuwa, wadda gobe lahira zai ɗauki nauyin zunuban. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sharɗanta masa yin istighfari domin ya kawar masa da waɗancan zunuban, domin ya shafe masa waɗancan zunuban, domin ya saukar masa da wancan nauyi, domin kuma ya tsarkake masa zuciya daga irin dattin da take ɗaukowa na zunubai da kuma irin wahalhalu da za ta ɗauka idan bata tuba ba a gobe ƙiyama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ma ɗan adam, ya kwaɗaitar ma ɗan adam bawansa ya yi istighfari domin ya tsira, ya wanku, ya zamanto tsarkakekke daga dukkan zunuban da yake aikatawa, ya kuɓuta a wannan duniya, ya kuma kuɓuta a gobe lahira. Kada ya zamanto waɗancan munanan ayyuka su zamanto sanadiyar halakar ɗan adam a lahirarsa. Don rahamar Ubangiji ya shar'anta wannan, don kuma baiwar da Allah ya akan bayi, don fifiko da ya yi da falala, don ni'ima da ya wa mutane, don kyautatawarsa shi Ubangiji ya sharɗanta musu yin istighfari domin su zamanto cewa mutane ne wankakku waɗanda za su koma zuwa ga Allah. Allah ya faɗa sha'aninsa ya ɗaukaka, yana cewa ku nemi gafarar Allah, domin lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai gafara ne kuma mai tausayi. Sannan ya faɗa yana cewa ka ba su labari mabayina cewa ni mai gafara ne, kuma ni mai yafiya ne, kuma ni mai rahama ne. Ya kwaɗaitar zuwa ga yalwatacciyar rahamarsa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya tsoratar da mutane da kada su ɗebe ƙauna daga rahamarsa duk koyar da suka kai da aikata mummunan aiki, matuƙar za su tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce ka gaya musu, ka ce ya ku bayin Allah waɗanda suka munana, suka yi mummunan aiki a karan kawunansu, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, kuma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne mai gafara kuma mai tausayi. Menene wannan istighfari da muke ta magana a kansa, wanda aka kwaɗaitar da mu, Ubangijinmu ya kwaɗaitar da mu a kansa, mabuwayi da ɗaukaka? Kuma ta yaya wannan istighfarin yake kasancewa a cikin harshe, a cikin zukata, da kuma yadda ɗan adam ke ji idan yana yin sa? Hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da istighfari, ya bayyana falalarsa. Hakika Amirul Mu'minina Sayyidina Ali, Allah ya masa rahama, Allah ya dada shi, yana cewa lokacin da wani mutum ya ce astaghfirullah a gabansa yana zaune, sai ya ce masa mahaifiyarka ta yi wabinka, shin ka san me ake nufi da astaghfirullah kuwa? Sai yake ce masa a'a. Yake cewa to shi istighfari suna ne wanda yake afkuwa akan abubuwa guda biyar. Duk wanda yake son istighfari ya masa amfani, to ya ƙudurce waɗannan abubuwa guda biyar a cikin zuciyarsa. Abu na farko, ya yi nadama akan abin da ya wuce a baya. Amma yanzu ka ga mutum yana istighfari bai nadamar zunubin da ya aikata a baya, kawai faɗi yake da harshe ba tare da ya damu da abin da ya wuce ba. Abu na farko, dole ka yi nadama daga abin da ya faru a baya, ka yi nadama iyaka. Abu na biyu, ka ƙudurce a cikin ranka lalle lalle har abada ba za ka sake komawa kan wannan zunubin ba. Har abada ka ƙudurce a ranka ba za ka sake komawa kan wannan zunubin ba. Abu na uku, dole ne kuma ka mayar da haƙoƙin halitta wanda ka cuce su, ko a kasuwarka, ko a mu'amalarka, ko a ofis ɗinka, ko a gonarka, ko a gurin neman kuɗinka. Duk wanda ka san yana bin ka wani haƙƙi, kafin ka ce astaghfirullah, ji Sayyidina Ali ya ce sai ka mayar masa da wannan. Domin idan ba haka ba, duk istighfarin da kai a kanka akwai bibiya da za a bibiye ka a gobe ranar tashin alkiyama, saboda wannan istighfarin bai shafe haƙoƙin waɗancan mutane. Abu na huɗu, dole ne dukkan jikin da ya san ya ci haram, ya ginu da nama, komin ƙarancin naman a cikin jikinsa, to babu shakka ya zarkar da wannan bala'in kitse da ya samu a cikin jikinsa ta hanyar tuba, har ya narkar da shi ya zamanto ciwon ya fita daga jikinsa, ta yadda wannan tuba zai iya narkar da wancan kitsen, sannan ya kawo fata sabuwa ya lulluɓe naman jikinka. Amma yake cewa in dai ka shiga lahira da haƙƙin ka ci haram a cikin jikinka, to wuta ita ce tafi cancanta da kai.
Sannan ya sake cewa abu na biyar shine dole ka ɗanɗana ma jikinka raɗaɗin yi ma Allah ɗa'a, tunda a baya ka ɗanɗani zaƙin saɓon Allah don ka more ka yi saɓon Allah. Yanzu kuma dole jikinka ya ɗanɗani raɗaɗi na biyayya ga Allah domin ya maye gurbin abin da ka ji daɗi da shi akan saɓon Allah. Ya ce a wannan lokacin ne sai ka ce astaghfirullah. Amma idan baka cika waɗannan sharuɗɗa ba, kawai faɗa kake da baki, to istighfarin ka ba inda zai kai ka, domin waɗannan abubuwa dole sai ka samar da su sannan astaghfirullah yake maka aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala, mabuwayi da ɗaukaka, ya kwaɗaitar da bayinsa wajen istighfari saboda abin da ke cikin istighfari ɗin na fa'idoji masu yawa da kuma amfani da suke gwaɓaɓa. Saboda haka yake cewa farkon abin da ya zamanto cewa abu mai amfani, ya sani cewa shi mai yin istighfari yana tabbatar da siffar Allah ne akan cewa Allah shine Al-Ghaffar, mai gafarta zunubai. Wannan siffar dole ta tabbata, sannan kuma ya rinka maimaita sunan Ubangiji, sannan harshensa yana faɗi, sannan zuciyarsa tana itikadi, sannan yana bauta da wannan ibadar da yake yi mai girma, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta masa, kuma wajibi ne ya cika dukkan sharuɗanta, ya zamanto cewa mai haƙaƙewa ne da tabbataswa ne akan cewa shi khalifan Allah ne wajen barin ayyukan sabo a bayan Allah a bayan ƙasa. Sannan kuma alaihi wasallama ya fiskantar da wannan al'umma fiskantarwa na karamci, fiskantarwa na mutuntawa, yana cewa wanda duk ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai, manzon Allah ya ce an gafarta a gare shi ko da ko ya taɓa gudu a filin yaƙi. Imamu Abu Dauda ya fitar da wannan hadis. Ya kai ya ku bayan Allah, ku sani da istighfari Allah ke shafe munanan ayyuka, kurakurai. Da istighfari Allah yake canza munanan ayyuka su dawo kyawawa. Da istighfari Allah ke saukar da rahamominsa a bayan ƙasa. Da istighfari Allah ke tunkuɗe laifuffuka ya kawar da su. Da istighfari Allah ke buɗe albarkar sama da kuma ƙasai. Da istighfari Allah ke kwaranya baƙin ciki da takaici. Da istighfari Allah yake tsarkakar da zukata. Da istighfari ne Allah yake ƙullar alaƙarsa da ɗan adam masanin gaibi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da istighfari ne Allah yake yaye takaici da baƙin ciki. Da istighfari ne Allah ke kwaranya dukkan wata damuwa. Da istighfari ne Allah yake samar da albarka a cikin dukiya. Da istighfari Allah yake samar da albarka cikin 'ya'ya. Da istighfari Allah yake samar da albarka cikin gidajen mutane. Da istighfari ne Allah ke tabbatar da dukkan burinka ya tabbata. Ya ku bayin Allah, da wannan falala wajibi ne ka yi istighfari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yin istighfari sau 70 a wata ruwaya a kullum, bayan ku Allah ya gafarta mishi. A wata ruwayar yana yin sau 100 bayan ku Allah ya gafarta mishi, bai da laifin komai. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci wannan al'umma da yin istighfari da kuma tuba. Sannan ya yi wa'adi akan cewa dukkan masu istighfari zai jiyar da su daɗi da rayuwa wacce take mai daɗi, zai ba su ruwan sama, zai gyara musu tattalin arziki, zai zubo musu ni'imomi iri daban-daban, zai ba su tsarkakan abubuwa, zai yalwata rayuwarsu, zai kuma ƙare su da kuɗi, zai gyara 'ya'yansu, zai gyara matansu idan sun bi Allah kuma sun ji sun yi istighfarin kamar yadda aka ambata. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adi da azaba mai girma a wannan duniya, ya yi wa'adin azaba mai girma a lahira ga waɗanda suka saba ma Allah, suka saba umarnin Ubangiji, suka saba ma Allah kuma suka ƙi yin istighfari, suka ƙi tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, sha'aninsa ya ɗaukaka, yana cewa kada ku bautata ma kowa sai shi Allah. Lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne, mai bayyanar da gargaɗi ga waɗanda suka saba ma Allah ba su tuba ba, mai albishir ne ga waɗanda suka yi imani suka tuba zuwa ga Allah. Ya sake cewa ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'an nan ku koma zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi da rayuwa mai daɗi a wannan rayuwa zuwa ajalinku da ya rubuta muku. Sannan zai ba mu dukkan wani ma'abocin falala falalarsa. Idan kuka ba da baya kuka ƙi yin istighfari, Allah ya ce ina jiye muku, annabi ya ce ina jiye muku tsoro wato a kanku a wata azaba a wani wuni wadda yake mai girman gaske. Yana daga cikin fa'idojin istighfari, Yana tunkuɗe uquba ga wanda ke yinsa, yana hana gushe, yana hana afkuwar ko saukar azaba, yana kuma kare ɗan adam daga saukuwar bala'o'i irin girgizar ƙasa da sauran musifu iri daban-daban. Sa'annan ana ɗauke uquba wacce take niyyar saukowa akan ɗan adam, kamar irin fari, kamar bala'in malalar ruwa, kamar bala'in yunwa, kamar zuwa da annoba wasu suke da halakaswa. Duk istighfari yana kore su. Sannan yana tabbatar da amincin ranka. Allah zai baka kwanciyar hankali, zai ba mu al'umma idan ta riƙa, wato za ta zamanto tana cikin aminci. Tsira a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa an saukar min da aminci guda biyu ga al'ummata. Ubangiji yana cewa Allah bai kasance zai yi maka azaba ba, alhali bai kasance zai azabtar da su ba alhali kana cikinsu, kuma Allah bai zamanto zai yi musu azaba ba alhali suna yin istighfari. Annabi ya ce idan na tafi na barku, bayan ba ni da rai na bar duniya, na bar muku istighfari, ku ci gaba da yin sa har zuwa ranar tashin alkiyama. Imamu Tirmizi ya fitar da wannan hadis. Ya ku mutane, ku sani istighfari wato magani ne kuma rigakafi ne, sannan yana ba ma zuciya jin daɗi da kwanciyar hankali, sannan ƙofa ce wadda duk ya shige ta zai rabauta da samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma shine tushe na kariya da rigakafi daga dukkan wani fushi da Ubangiji yake akan halitta, kuma shine sababi na samun farin cikin bawa da nutsuwarsa a gobe kiyama a ranar da zai gamu da Allah tabaraka wa ta'ala. Madalla da mutumin da ya samu takardar aikinsa cike take da istighfari. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk yake son ya gamu da Allah takardarsa tana faranta masa aiki na ayyukan da ya aikata a rayuwa, to ya cika ta da yawan istighfari wannan takardar. Imamul Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Malamai suka ce mai yawantawa daga istighfari ana tayar da shi tsarkakakke, ana tayar da shi tsaftatacce, wankakken mutum, ana tayar da shi mai farin ciki, mai jin daɗi, babu wani zunubi da za a kama shi da shi a ranar tashin alkiyama. Sannan za a ƙara masa farin ciki, za a ƙara masa jin daɗi a lokacin da zai karɓi takardar aikinsa a hannunsa na dama, zai same ta cike take da istighfari. Allah tabaraka wa ta'ala zai hayar da shi daga dukkan wata musifa ta tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin amfanin yawaita istighfari wanda yake da muhimmanci, wadda kuma muke da buƙata zuwa gare ta matuƙar buƙata, ita ce wato ni'imar ruwan sama, ni'imar saukar da ruwan sama, ni'imar kuma samar da tattalin arziki, ni'imar samun 'ya'ya nagartattu, ni'imar samun arziki nagartacce. Allah ya faɗa wato a harshen Sayyidina Nuh alaihi salam lokacin da mutanensa suka zamanto sun samu fari da tsinkewar ruwan sama, yake ce musu, na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, domin Allah ya kasance mai yawan wato gafara ne, zai saukar muku da ruwa daga sama mai kwalala, sannan zai ƙara muku kuɗi, sannan zai ba ku ‘ya'ya nagartattu, sannan zai sanya ƙoramunku da gonakanku su zamanto masu kyawu, sannan zai sa ƙoramarku ta zamanto ba ta kafewa. Annabi Hudu alaihi salam ya gaya wa mutanensa yana cewa, ya ku mutane na, ku yi istighfari, ku tuba ma Allah, ku koma izuwa ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala zai saukar muku da ruwa mai daɗi, zai kuma ƙara muku ƙarfi na tattalin arziki da ƙarfin lafiyar jikinku zuwa ƙarfin da da kuke da shi. Kada ku yarda ku juya ma Allah baya ba ku tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ba. Salihu alaihi salam yana gaya wa mutanensa yana cewa, mai ya hana ku kan ku nemi gafarar Ubangiji? Allah zai muku dukkan abin da kuke so idan kun tuba zuwa ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, ku yawaita istighfari, zai yi muku rahama. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya umurci manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya rinka yin istighfari, ya yawaita daga yin istighfari. Sannan annabi ya umurci al'ummarsa da su yawaita yin istighfari. Ya tsaya yana cewa istighfari ƙofa ce ta kusantar Ubangijinka. Duk wanda yake son ya kusanci Allah tabaraka wa ta'ala ya yawaita tuba. Duk wanda yake son ya shiga ƙofar haɗuwa da Allah ta kusa, wato shi ne ya yawaita istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kuka, ya kai ƙara wajen Ubangiji, al'ummarsa yake cewa ta riƙi istighfari. Allah kai ne mai girma. Wannan wasiya ce ta annabin Allah alaihi salatu wassalam, wasiya ce mai tsada wacce mutane malamai duk sun yi ittifaki a kanta.
Akan cewa istighfari yana da tasiri ƙwarai wajen samar da amfani a rayuwa, wajen tunkuɗe bala'i a cikin rayuwa, wajen saukar da wasu musifu, yana tunkuɗe su saboda abin da ke cikinsa na samuwar albarka, na kuma wato kyaututtuka da Ubangiji yake saukarwa, na yaye takaici da yake yi a cikin al'amarin rayuwa, wanda a wannan zamani mutane suna cikin kunci, suna cikin wani irin hali, suna cikin damuwa, suna cikin al'amura iri daban-daban waɗanda ba sa so, amma kuma sun kasa komawa su tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lalle Annabi Nuhu alaihi salam ya umarci mutanensa da su yi istighfari domin ya harraka su, ya motsar da zukatansu irin zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin ya girgiza abin da suke ji a ransu, domin su jaddada imani a cikin zukatansu, domin kuma ya bayyana gare su cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala idan sun tuba zai musu dukkan komai. Annabi Nuhu ya fahimci haka a lokacin da aka rasa ruwan sama, a lokacin da aka samu kuncin arziki, a lokacin da aka samu tattalin arziki ya karye, a lokacin da aka rasa zurriya ta gari, sai duk wanda aka haifa sai ya zama fajiri. Sai Annabi Nuhu alaihi salam yana ce musu cewa sun rasa kuma hanyar rayuwa ta jin daɗi. Ya ce musu makomar wannan al'amari da yaye muku da za a yi shi ne ku tuba, yadda zuciyarku ta zamanto ta yi jafa'i, ta bushe, ta ƙeƙashe, ta zama ba ta jin tsoron Allah. Zuciya ta wofantu daga jin tsoron Ubangiji, ta wofantu daga tuna Allah, ta wofantu daga dukkan wani al'amari. Kusan zukatanmu a yanzu irin abin da suka samu kansu kenan. Faɗa ake da baki kowa, amma zuciya ta wofantu daga Allah, ba ta jin tsoron Allah, ba ta tuna Allah. Kowa abin da ya sa a gaba kawai in dai zai samu to shi kenan. Annabi Nuhu ya ce musu bushewar zukata da bushewar hankali ya fi komai zama cutuwa a cikin rayuwarku. Shi ya nakasa muku tattalin arzikinku, shi ya hana ku zaman lafiya, shi ya kawo muku kuncin rayuwa, shi ya kawo faduwan tattalin arzikinku da faduwar arzikinku duka da duk abin da kuke ciki. Annabi Nuhu ya ce idanuwanku ne suka bushe, zukatanku suka ƙeƙashe, harshenku ya zamanto alfasha yake faɗa, baya istighfari, baya komawa zuwa ga Allah. Shi yasa ya ce musu wanda duk ya jinkiri, duk wanda ya jinkiri baya istighfari bai tuba, to zai girbi asara a cikin rayuwarsa, kuma sai ya yi nadama, kuma kaskanci da gajiya da takaici duk sai sun lulluɓe shi da dukkan wasu al'abuwa na wahala. Sannan kuma zai rayu a gurinsa kullum tattalin arzikinsa karewa yake, kuma arzikinsa ba zai zamanto yana ci gaba. Sannan za a yi masa gabnu a ranar tashin alkiyama, ranar da zai gamu da Allah. Allah zai tattara zunubansa ya ɗora masa kuma ya hana shi kuka a wannan lokaci. Ku yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa wannan annabin tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, muna roƙonka ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka dirkakar da waɗanda suke maƙiyan Allah, maƙiyan addinin ka, maƙiyan musulman. Allah, muna roƙonka ya Allah ka sanya mu cikin masu istighfari. Allah, ka sanya mu cikin masu tuba gare ka. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin masu tuba gare ka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a Gombe State da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah Ubangiji, ka saukar mana da aminci da zaman lafiya. Ya Allah, waɗanda suke nufin wannan ƙasa da fitina, muna roƙonka ya Allah, in za su shirya ka shirya su. Allah, in ba za su shirya ba ka yi ɗaiɗai da al'amarinsu ya Allah. Ya Allah, wanda ke nufin mu, ke nufin wannan al'umma da amincin da take da shi ya watsar da shi, Ubangiji ka wato ka tona asirinsa ya Allah, ka mayar da makirci a kansa, ka sa dukkan tsare-tsarensa su zamanto halaka a kansa. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki, Allah ka ba mu aljanna da abin da zai kusanta mu zuwa ga aljanna na aiki ko kuma na magana. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga wuta, daga abin da zai kusanta mu daga wuta na aiki ko na magana. Ya Allah Ubangiji, kada ka kore mu a ƙofarka. Allah, muna roƙonka kada ka kore mu a ƙofarka ya Allah. Ya Ubangijin talikai, ya mai bayaswa, ya rayayye dawwamamme, ya wanda yake amsawa in an roƙe shi. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar ma da ƙasar mu albarkarta, ka ba ta adonta ya Allah, ka saukar mata da nutsuwarta ya Allah. Ya Allah, mu halitta ne daga cikin halittunka ya Allah.
Kada ka haramta mana abin da ke wajenka na falala da rahama dan zunuban masu aikata aikin zunubi. Allah, ka ba mu falalarka ya Allah. Allah, ka gafarta mana abin da muka gabatar na kurakurai da abin da muka jinkirta. Allah, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma mamatanmu. Allah, ka ba marasa lafiyar mu lafiya ya Allah. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu cikin al'amura dukkan su gaba ɗaya. Ya Allah, ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar wuta. Ya Allah, muna neman tsari daga mummunar ƙaddara. Ya Allah, muna nema ka tsare mu ya Allah daga mummunar ƙaddara. Ya Allah, kada ka kunyatar da mu a gaban maƙiya. Ya Allah, kada ka sa shaƙiye su riske mu ya Allah. Ya Allah, kada ka sanya bala'i ya zamanto wahala a kanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dariyar maƙiya ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyar mu da warkar marasa lafiyar musulmai ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka yi mana albarka. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin rayukanmu ya Allah. Ka tsare mu daga sharrin dukkan ma'abocin sharri ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah, waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Waɗanda suka rasa ya Allah ka ba su ya Allah. Waɗanda suke cikin kunci sauƙaƙa musu ya Allah. Waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Masu shi ka taya su ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka yi mana arzikin mutuwar shahada. Allah, ka yi tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.